Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu yi magana akan word problem on addition of whole numbers. So kamar yadda kuke gani, question na farko aka ce a sailor traveled a distance of 257 km. Wato wani matuƙin jirgin ruwa ne ya yi tafiyan distance na 257 km. Tafiyan da ya yi kenan from town A to town B. Daga town A zuwa town B ya yi tafiyan 257 km. Sannan kuma and 612 km from town B to town C. Daga town B zuwa town C kuma ya yi tafiyan 612 km. Sai aka ce he therefore traveled a distance of 128 km from town C to town D. Sai sake tafiyan kuma distance in 128 km daga town C zuwa town D. So sai aka ce, what is the total distance traveled by the sailor? Wato menene total na distance da ya yi traveling ga baki ɗaya daga town A zuwa town B zuwa town C zuwa town D? So me yake nufi? Total yana nufin zaka haɗa gaba ɗaya distance da ya yi ne, da wannan distance da ya yi, da wannan distance, da wannan distance, duka zaka haɗa su. Shine total addition kenan. So kamar yadda kuke gani, shine za mu ɗauko wannan distance mu sa, mu ɗauko wannan mu sa, mu ɗauko wannan mu sa. Kamar yadda muka yi muku addition a baya, kamar yadda kuka gani, za ku iya adding ɗin waɗannan numbers ɗin. 7 plus 2 kana da 9, 9 plus 8 shine ba da 17, shine aka samu wannan. Sai aka saka 7 ɗin nan, aka yi carrying 1, gashi nan. So 5 plus 1 6, plus 2 8, plus wannan 1 ɗin sai ya ba da 9. Sannan 2 plus 6 kaga muna da 8, plus wannan 9 ɗin shi ma ya ba da 9. So wannan plus 1 ɗin nan, sorry, shine ya ba da 9. So wannan shine 997 km total ɗin distance ɗin wannan da wannan da wannan kenan. Tunda ce maka aka yi ya yi traveling distance in 257 km daga town A zuwa town B, sai sake yin 612 km daga town B zuwa town C, sannan ya sake yin 128 km daga town C zuwa town D. So total kaga za ka haɗa town A to town B, town B to town C, town C to town D. Wannan da wannan da wannan za ka haɗa, shine addition kenan. Sannan question na biyu aka ce in a big town in Gombe, a wani babban town ne a Gombe, there are 3622 women, akwai mata 3,622, sannan 3429 su kuma maza ne, 3,429 maza ne, sai kuma 5234 su kuma they are children, yara ne kenan. So sai aka ce find the total number of people in the town. Ka samo total number of mutanen da suke town ɗin gaba ɗaya. Kaga duka mutanen da suke town ɗin ya ƙunshi matan da mazan da kuma yaran gaba ɗaya. To shine aka haɗa a nan wajen kenan, shine addition ɗin da aka yi a nan, aka haɗa na mata da na maza da na yara. Idan kai total ɗinsu gaba ɗaya, shine zai baka total number of people da suke wajen, 12,285, bayan kun yi addition ɗin kenan. Za ku yi addition kamar yadda muke a baya. So zan bar muku shi ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Idan kuka yi adding, zai ba ku total number of people da suke town ɗin. Shi kuma wannan shi ma idan kuka yi adding, zai ba ku total kilometers ɗin da aka yi traveling. So wannan a taƙaice dai shine wasu questions under addition. Za ku iya duba textbooks na mathematics kamar a Macmillan Champion Primary Mathematics da sauran irin su textbooks na primary. Hakan nan za ku samu questions da yawa under word problem wanda za ku iya gwadawa. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.